Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Mahangar Tsaro. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, tare da haɗin gwiwar Rundunar Tsaron Najeriya ƙarƙashin jagorancin Janar Christopher Gwabin Musa. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da zan gabatar da shirin a daidai wannan lokaci. Kuma bisa al'adar shirin, mukan gayyaci masana harkokin tsaro da masu ruwa da tsaki a fannin tsaro domin tattaunawa da su a cikin wannan shiri, tare da yin fashin baki da kuma ƙarin haske kan wasu batutuwa da suka shafi tsaron Najeriya. To a daidai wannan lokaci shirin Mahangar Tsaro zai yi duba ne ga shekaru 2 da shugaban rundunar tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa ya kwashe a kan karagar mulki, tare da shugabannin sashen sojin sama, sojin ruwa da kuma sojin ƙasa. Inda aka gudanar da bikin kwashe shekaru 2 na waɗannan shugabannin rundunonin tsaron Najeriya a ɗakin taro na helikwatar tsaro da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Tun da farko dai mai gabatar da jadawalin tsare-tsaren wannan taro, wato Asabe, ta fara gabatar da shigowar shugaban rundunar tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa da kuma ministan yaɗa labarai da sauran makarraban gwamnati. Kuma bayan shigowarsu ne aka sa taken Najeriya domin girmama ƙasarmu Najeriya, inda kowa da kowa ya miƙe tsaye tare da tsayawa inda yake domin tabbatar da cewa an gudanar da bin wato doka da oda na taken Najeriya. To bayan kammala taken Najeriya ne kuma mai gabatarwa wato Asabe O. Muhammad, Squadron Leader, ta gayyaci wato daraktan yaɗa labarai na rundunar tsaron Najeriya Brigadier Janar Gusau domin ya zo ya gabatar da jawabin maraba.
The special guest of honor, the Honorable Minister of Defense, His Excellency Alhaji Muhammad Badaru Abubakar, CON, MNI, ably represented by one of our own, Major General A.T. Jibrin, retired, a distinguished member of the National Institute. The chairman.
Da yake jawabin maraba a taron, daraktan yaɗa labarai na rundunar tsaron Najeriya, Brigadier Janar Tukur Gusau, ya ce ya zaƙu ya yi magana a kan wannan taro na shekaru 2 masu albarka da shugaban rundunar tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa ya yi tare da sauran shugabannin sashen sojin ƙasa, sojin ruwa da kuma sojin sama a kan karagar mulki. Zan fara ne da irin ƙoƙarin haɗin gwiwa na jami'an tsaro kan faɗi tashin da suke yi domin ganin an kawar da ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a Najeriya. Ya kamata a yaba musu kuma a ƙara musu ƙarfin gwiwa bisa sadaukar da rayukansu wajen kare ƙasa da kuma tabbatar da zaman lafiya. Wannan taro zai fayyace ingantaccen jagorancin shugaban rundunar tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa, inda ya tsaya kai da fata don ganin an samar wa jami'an tsaron Najeriya duk abin da suke buƙata domin aiwatar da ayyukansu. Wannan ne ya sa ɓangaren yaɗa labarai na rundunar tsaron Najeriya ke aiki ba dare ba rana domin sanar da al'umma yadda rundunar ke gudanar da ayyukanta, nasarorin da ta samu da kuma irin sadaukarwar da jami'an ke yi wajen yaƙar 'yan ta'adda a ƙasar nan ta hanyar haɗin gwiwa da fararen hula da irin bayanan sirrin da suke bayarwa don kare ƙasa daga hare-haren 'yan tada ƙayar baya a faɗin ƙasar nan. Haka kuma zan yi amfani da wannan dama in yaba wa shugabannin kafafen yaɗa labarai da muke haɗin gwiwa da su wajen ganin mun yi aiki kafaɗa da kafaɗa domin cimma nasarar aiki tare.
Sannan zan yi amfani da wannan dama in gode wa ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris bisa halartar wannan taro don ƙara gina sabuwar alaƙa tsakanin kafafen yaɗa labarai da rundunar tsaro ta ƙasa da kuma ƙoƙarin da yake yi kan yi wa al'ummar ƙasa bayani kan sha'anin tsaro. Kuma ya gode wa Darakta Janar na Talabijin na ƙasa bisa gudunmuwar da yake bayarwa wajen haska dukkanin wani taro na rundunar tsaro kai tsaye. Haka zalika ya miƙa godiya da jinjina ga shugaba kuma jagora na gari abin koyi kan irin gudunmuwar da yake bayarwa na haɗa kan jami'an tsaro su zama uwa ɗaya uba ɗaya.
The Armed Forces of Nigeria. As custodians of defense information, we understand the critical role information plays in shaping public opinion.
To bayan kammala jawabin daraktan yaɗa labarai na rundunar tsaron Najeriya wato Brigadier Janar Gusau, aka gayyaci shugaban da ke gabatar da rahoto ga kafafen yaɗa labarai na rundunar tsaron Najeriya, Mejo Janar Kangaye, wanda ya samu wakilcin Brigadier Janar Ibrahim Abu Mawashi, inda shi ma ya gabatar da rahotanni kan irin nasarorin da rundunar tsaron Najeriya ta samu, tare da bayyana wasu yaƙe-yaƙe da wato dakarun tsaron Najeriya suka gudanar.
The special guest of honor, sir,
Da yake gabatar da rahoton ayyukan jami'an tsaro da aka tura yankin arewa maso gabas da arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya da kuma yankin kudu, musamman ma yankin Neja Delta da dai sauransu. Shugaban da ke gabatar da rahoto ga kafafen yada labarai kan ayyukan rundunar tsaron Najeriya, Manjo Janar Kangaye, wanda ya samu wakilcin Brigadier Janar Ibrahim Abu Mawashi, ya bayyana ayyukan dakarun rundunar a sassa daban-daban na Najeriya, inda ya ce rahoton shekarar 2023 zuwa 2025 ya ƙunshi irin nasarorin da rundunar ta samu wajen gudanar da ayyukanta cikin shekaru biyun da suka gabata. A taƙaice, dakarunmu sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda da suka kai 6,260 tare da kama 14,148, sannan kuma an ceto mutane 5,365 waɗanda aka yi garkuwa da su, sannan kuma an ƙwato bindigogi 6,672 da harsashai 267,777. A yanzu haka yankin Neja Delta kuma an ƙwato ɗanyen mai da aka sata da kuɗinsa ya kai kimanin naira biliyan 83 da miliyan 114 da 541,921. Da wannan nake neman a bani dama in bayyana nasarorin da rundunar tsaron Najeriya ta samu a sassa daban-daban da ta aiwatar da ayyukanta a baya-bayan nan. Rundunar haɗin gwiwa ta Operation Haɗin Kai ta samu nasarar kashe 'yan ta'adda na Boko Haram 1,246, an kuma kama 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP 2,267, an kuɓutar da fararen hula 1,920, yayin da aka ƙwato makamai da suka haɗa da bindigogi 982, harsashai 41,153 a yankin arewa maso gabas kaɗai. A yankin arewa maso yamma kuwa, rundunar haɗin gwiwa ta Operation Fansan Yamma ta samu nasara a shekaru biyun da suka gabata, inda ta kashe 'yan ta'adda 1,374, sun kuma kama 2,160, sannan sun ceto mutane 3,288, sun ƙwato bindigogi 947 tare da ƙwato harsashai 25,802. Idan kuma muka duba yankin arewa ta tsakiya, rundunar haɗin gwiwa ta Operation Safe Haven ta samu nasarar kashe 'yan ta'adda da kuma 'yan tada ƙayar baya 323, sun kuma kama 3,850, sannan sun kuɓutar da fararen hula 1,300, yayin da suka ƙwato bindigogi 1,149 da harsashai 8,508. Sai kuma Operation na musamman da aka yi a tsakiyar Najeriya da ya ƙunshi jihohin Benue, Taraba da kuma Nasarawa. A shekaru biyun da suka gabata, dakarun sojojin da suka yi wannan operation ɗin sun sami nasarar kashe 'yan ta'adda 407, an kama 7,153, kuma an ceto mutane 1,510, sannan an ƙwato bindigogi 1,065, harsashai 10,700. A yankin kudu maso kudu kuwa, rundunar haɗin gwiwa ta Operation Delta 7 ta sami nasarar kashe 'yan bindiga 103, an kuma kama 2,706, an ceto mutum 26, yayin da aka ƙwato bindigogi 303, an ƙwato harsashai 5,307. Sai yankin kudu maso arewa, rundunar haɗin gwiwa ta Operation Wanka cikin shekaru 2 da suka gabata ta samu nasarar kashe 'yan bindiga 240, an kama 1,677, sai mutanen da aka tsiratar da su su 284, sai kuma bindigogin da aka ƙwato guda 603, harsashai 21,374. Daga ƙarshe sai yankin kudu maso yamma, inda rundunar haɗin gwiwa ta Operation Awatse ita ma a yayin gudanar da ayyukanta ta yi nasarar kashe 'yan ta'adda da kuma 'yan tada zaune tsaye 38, inda kuma aka kama 1,763, an kuma ceto 39, an kuma ƙwato bindigogi 303 tare da alburusai 177,904. Jami'an soji sun matsa ƙaimi wajen daƙile hare-haren 'yan bindiga wajen sadaukar da rayuwarsu domin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma kare Najeriya daga maƙiya. A yayin da wasu ke ƙalubalantar ƙoƙarin dakarun sojojin Najeriya bisa yadda suke aiwatar da ayyukansu.
Southwest Operation Awatse. Within the period under review, the violent criminals killed are 8, while those arrested are 1,763, while the civilians rescued are 89, and the arms and ammunition recovered are 103 weapons and 177,904 rounds respectively.
Wanda a nan ne wasu aka nuna su sun rasa ƙafafu, waɗansu kuma sun rasa hannaye, yayin da waɗansu kuma harsashi ya shafe su a fuska.
After surgery, it remains grounded for now.
We were deployed in Operation Fansan Yamma Sector 2 to quell the banditry and terrorist activities going in the northwestern part of the country. On the fateful day, which is on the 2nd of February of this year, 2000.
And I sustained this injury as a result of one of their suicide bomber trying to come too close to us, because we were still doing some rescue during the time. So we had a call that we should retreat back, but there was not enough chance or time to do that retrieval. So all of a sudden,
A sniper's bullet tore through his jaw, shattering bone, silencing speech. Yet after reconstructive surgery, leading seaman Afeso Jai speaks not perfectly, but powerfully with his presence.
So, real.
So, what exactly happened to you?
I was enlisted in Nigerian Navy 2010, 9 July. I was deployed in Lokoja, Okene local government. So we are on patrol and we had an ambush. So we are four in the vehicle, two died, two of us survived. I sustained four gunshots, one at my leg, Still at my back. I was
I cannot do anything, I cannot sit, I cannot move. I was in terrible, terrible pain. So time comes until Buratai was removed as Chief of Army Staff. He did a lot for me. He sent me to Germany, he sent me to India twice.
So we deal basically with bombs, IEDs, clearing route of advance for advancing troops and all maneuver units. It was on our normal routine clearance during an operation we call Operation Tureta Daban in 2021. So during that routine clearance, we were just returning.
We went for our evening games because we have a routine in the army where Tuesdays and Thursdays we do evening games. So we went to our brigade headquarters. Yeah, that period, I think we had an inter-battalion competition as such. So
Was enlisted to Nigerian Air Force on 29th of August 2005. If I could remember, where I sustained my injury was when we moved from Kangarwa to Malam Fatori. So we have a very serious attack.
To bayan kammala jawabin Brigadier Janar Ibrahim Abu Mawashi, sai kuma mai gabatarwa Asabe O. Muhammad, Squadron Leader, ta gayyaci shugaban rundunar tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa domin ya gabatar da nasa jawabin, inda kuma ya fara da miƙa godiyarsa ga mahalarta taron da ministan yaɗa labarai da shugabannin kafafen yaɗa labarai da kuma sauran jami'an tsaro da suka halarci taron.
Represented by Major General H. Jibril, retired, our chairman of this occasion, the former Minister of Information and National Orientation, Alhaji Mohammed Idris, MNIPR.
A madadin dakarun rundunar tsaron Najeriya maza da mata, a matsayina na babban hafsan sojojin tsaron Najeriya, na bayyana farin ciki na da girmamawa wajen tabbatar da manyan baƙi zuwa wannan muhimmin taro mai taken tattaunawa tsakanin shugaban rundunar tsaron Najeriya da shugabannin kafafen yada labarai. Wannan taro yana gudana ne a helkwatar tsaro domin ƙarfafa fahimta, gina amincewa da kuma inganta gaskiya tsakanin rundunonin tsaro, kafafen yada labarai da kuma al'ummar Najeriya baki ɗaya. Haka zalika, zan bayyana godiyata ga ministan tsaro da kuma takwaransa ministan yada labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa, shugabannin rundunonin tsaro da sauran shugabannin hukumomin tsaro da kuma wakilan kafafen yada labarai, tsaffin manyan jami'ai da sauran jama'ar ƙasa da suka sami halartar wannan taro. Ya ce halartar wannan taro alama ce ta ƙudurinmu na gaskiya wajen goyon bayan zaman lafiya da haɗin kan ƙasa. Hafsoshin tsaron Najeriya sun miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalai da al'ummomi da rikice-rikicen baya-bayan nan suka shafa, musamman ma a Yelwata da wasu sassan kudu da arewacin ƙasar nan. Ya jaddada cewa rundunonin tsaro za su ci gaba da aiki tuƙuru domin tabbatar da adalci da dawo da zaman lafiya. A daidai irin wannan rana shekaru 2 da suka gabata, an naɗa hafsoshin tsaron yanzu bisa amana wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu GCFR ya yi domin jagorantar rundunonin soja a wani lokaci mai cike da ƙalubale a tarihin ƙasar nan. Babban hafsan hafsoshin sojin ya ce tun daga wannan lokaci suna aiki a matsayin ƙungiya guda domin tunkarar barazanar tsaro masu yawa. Ya kuma tuna da rasuwar tsohon babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Taoreed Lagbaja a watan Nuwamban shekarar 2024, inda ya yi addu'ar Allah ya ji kansa. Ya yaba wa sabon babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Olufemi Oluyede bisa nazari da ya yi wajen ci gaba da jagoranci cikin ƙwarewa da kuma amana. Dangane da halin tsaro, babban hafsan ya bayyana cewa ƙasar nan na fuskantar barazana iri-iri daga masu tada ƙayar baya da 'yan ta'adda, masu garkuwa da mutane, masu tayar da fitina da kuma miyagun laifuffuka. Wannan ne ya sa suka rungumi tsarin nan na Whole of Society Approach, wanda ke buƙatar haɗin gwiwa tsakanin soja, gwamnati, jama'a wajen yaƙi da rashin tsaro. Manufar wannan taro da kafafen yaɗa labarai ita ce samar da wata hanya buɗaɗɗiya Ta mu'amala don bayyana ainihin ayyukan rundunar tsaro cikin shekaru 2 da suka wuce da kuma amsa tambayoyin jama'a cikin gaskiya.
Chief of Defense Intelligence, and all other chiefs working tirelessly to ensure that we restore peace and tranquility to the Republic of Nigeria.
Ya ce gaskiya da amana su ne ginshiƙin juriya da ɗorewar ƙasa.
A seamless transition has been maintaining the momentum and cohesion we have built over the past 2 years.
Ya ƙara da cewa yaƙin da ake yi da ta'addanci ba kawai makamai ake amfani da su ba, har ma da yaƙi da zukata da kuma jan hankalin jama'a da kuma wayar da kansu kan illar da wannan lamari yake tattare da shi.
Ladies and gentlemen, the security landscape of our dear country remains dynamic and complex. We are contending with an array of adaptive and multidimensional threats from non-state actors, including terrorism, insurgency, banditry, secessionist violence, and other forms of organized crime.
A nan ne kafafen yaɗa labarai ke taka rawar gani wajen yaɗa sahihan bayanai da kuma labarai da yaƙi da labaran ƙarya da kuma yaudara.
These multifaceted threats underscore the urgent need for a comprehensive, multidimensional, and multidisciplinary approach. In response, the Armed Forces have fully embraced the whole of society approach, a framework that emphasizes synergy among the military, government institutions, and the people as required traits in the fight against insecurity.
Ya buƙaci kafafen su kasance masu kishin ƙasa da kuma tabbatar da sahihancin rahotanninsu. Babban hafsan ya tabbatar da cewa rundunonin tsaro za su ci gaba da kare iyakoki da ikon ƙasa tare da yin amfani da dabaru na rashin yin amfani da makamai wanda ake kira da non-kinetic strategies, waɗanda yanzu haka sun haura kashi 70 cikin 100 na yaƙi da rashin tsaro.
The primary objective of today's engagement is to foster direct interaction with media across the country. This platform allows us to present a clear and transparent scorecard of our operations and activities over the past 2 years. More importantly, it provides an opportunity for an open dialogue where the media, the members of the public can ask pressing questions and strategies and help security agencies can respond to sincerity and effectiveness.
Ya ce kafafen yaɗa labarai na taka muhimmiyar rawa da wanzar da zaman lafiya da haɗin kai a Najeriya.
We believe that truth and trust are the cornerstones of national resilience.
A ƙarshe ya gode wa dukkanin mahalarta taron tare da kira da su ci gaba da aiki tare da rundunonin tsaro don dawo da cikakken zaman lafiya a ƙasar nan.
We remain open in our activities, and we assure you that we are committed to protecting the lives and properties of Nigerians.
Ya yaba wa ministan tsaro Alhaji Muhammad Badaru Abubakar CON bisa goyon baya marar yankewa da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu GCFR bisa jajircewarsa na ganin manufofin Renewed Hope sun samar da tsaro da kuma ci gaban Najeriya.
In today's battle, particularly against terrorism and insurgency, we are not only engaged in physical combat but also fighting a war of the hearts and minds of the people. In this non-kinetic theater, the media is a powerful force, valuable for protection, which entails controlling the narrative and countering misinformation and disinformation is essential to effective response.
Ya tabbatar da cewa duk da ƙalubalen da ake fuskanta, za su ci gaba da aiki tare da hukumomin tsaro don kawo ƙarshen matsalolin tsaro.
How the media role in our operations has a significant impact on multifaceted and morale, both locally and internationally.
Allah ya albarkaci Rundunar Tsaron Najeriya kuma Allah ya albarkaci Jamhuriyar Najeriya.
This is why we seek the provision of explanation-oriented advice to the media. Let me reaffirm that the Armed Forces of Nigeria remain unwavering in its mission to protect the sovereignty and territorial integrity of our country. While kinetic operations are ongoing across all theaters, we have also come to fully appreciate the importance of non-kinetic strategies, which now constitute over 70% of the efforts required in modern asymmetric warfare. In this context, the media is not just a supporting actor, but a central player.
Bayan kammala jawabin shugaban Rundunar Tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa, sai kuma mai gabatarwa ta gayyaci shugaban rundunar sojin sama Air Vice Marshal Abubakar Sadiq, wanda ya sami wakilcin EK Gabakwai, ya bayyana irin nasarorin da rundunar sojin sama ta samu tsawon shekaru 2 da suka kwashe suna gudanar da ayyukansu a sassa daban-daban na ƙasar nan.
We'll be starting with the Chief of Air Staff, Air Marshal H.B. Abubakar, ably represented by the Director of Coordination, Nigerian Air Force Headquarters, Air Vice Marshal E.K. Gakwe.
The chairman of this occasion, Honorable Minister of Information and National Orientation, the Minister of Defense, ably represented by one of our own, General Tume, the Chief of Staff, CDS, Service Chiefs, distinguished heads of agencies under the Ministry of Information, ladies and gentlemen. I am standing here on behalf of the Chief of the Air Staff, who is unavoidably absent, and he has directed that I read the prepared speech to you all,
Thank you.
for you to have an understanding of some of the achievements the Nigerian Air Force, alongside other agencies, have made, especially in the last 2 years.
So when I say I, honestly, I'm not referring to myself, but the Chief of Air Staff. And the speech goes like this.
A nasa ɓangaren, shugaban sojin sama Air Vice Marshal Abubakar Sadiq, wanda ya samu wakilcin Air Vice E.K.
I'm glad to be here today briefly on our efforts the Nigerian Air Force Commander,
Gabakwai, ya ce rundunar sojin sama wata runduna ce mai saurin wato ɗaukar mataki da juriya, wanda ba su da wata tangarɗa a gare su baki ɗaya.
three operations. Service
Burin rundunar shine samar da cikakken inganci na ƙasa. Burin rundunar shine samar da cikakken 'yanci ga 'yan ƙasa, inda za a gina wasu sabbin tsare-tsare kuma masu sauƙi waɗanda za su iya aiki yadda ya kamata, kuma tare da haɗin gwiwar sauran hukumomi don isar da ƙarfin sojin sama a kowane irin yanayin aiki. A cikin 'yan shekarun nan, rundunar sojin saman Najeriya ta samu ci gaba mai matuƙar mahimmanci. Kamar yadda aka sani, a kwanan nan mun ƙara sabbin jirage 15 zuwa rundunar, ciki har da jiragen yaƙi guda shida nau'in T-129 da jirgi biyu nau'in M346 FA Master daga ƙasar Italiya. Haka kuma akwai jirage guda uku nau'in Super Tucano da wasu jirage guda huɗu nau'in Diamond da A62. Bugu da ƙari, ana sa ran ƙarin sabbin na'urori guda huɗu zuwa 90 da za su iso kafin shekarar 2026. Waɗannan sun haɗa da jirage guda uku wato Casa masu lamba 295, jirage 10 nau'in Agusta Westland AW109, jiragen sama guda huɗu nau'in EH212 helicopter da jirage masu saukar ungulu guda 24 nau'in M34 nau'in M346 FA da sauransu. Waɗannan sabbin jirage za su fara aiki ne nan da ƙarshen shekara mai zuwa. Wannan sabbin kayan aiki sun ƙarfafa ƙarfin rundunar da kuma matsayinta wajen tabbatar da cewa rundunar sojin sama ta Najeriya na iya biyan buƙatun ƙarfin soji da ake buƙata a cikin ƙasar nan. Waɗannan sabbin na'urori sun ƙara wa rundunar tasiri da ƙwarewa, inda hakan ya ba da damar aiwatar da awanni 4,500 na tashi da zirga-zirga 2,300 da kuma sauran kai hare-hare da kawar da 'yan ta'adda guda 1,974 cikin shekara guda da ta gabata. Rundunar sojin saman Najeriya ta sami sabbin jiragen sama guda 15, ciki har da helikwaftocin yaƙi da kuma na leƙen asiri, kuma ana sa ran samun ƙarin kayan aikin jirgin nan da shekarar 2026. Wannan sabbin kayan aiki sun ƙara ƙarfin aiki sosai ga rundunar, inda hakan ya taimaka wajen ƙara yawan lokacin tashi da yawan ayyukan yaƙi da ta'addanci da 'yan fashi a sassa daban-daban na ƙasar nan. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta gudanar da bincike na sa'o'i 4,800 a cikin gida a kan jirage da ake aiki da su, tare da yin gyare-gyare ga wasu daga cikinsu, ciki har da helikwaftoci na Westland da na jerin MI. An samu ci gaba a matakin kula da kayan aiki na rundunar ta 91, wanda ya haifar da ƙarin shirin aiki da inganta tsaro a ƙasar nan. Ayyukan sojin sama sun mayar da hankali ne kan sansanonin 'yan ta'adda, hanyoyin jigilar kayayyaki da cibiyoyin umarni, inda aka kashe 'yan ta'adda da kuma lalata muhimman kayansu. Ayyukan wannan rundunar sun ba da gagarumar gudunmuwa ga tattalin arzikin ƙasa, musamman ma ɓangaren mai, inda samar da mai ya ƙaru a cikin gida. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta ƙudiri aniyar kare rayukan fararen hula ta hanyar ƙaddamar da wani tsari na rage illa da kuma mayar da martani idan hakan ta faru. Lafiyar ma'aikata na daga cikin manyan abubuwan da rundunar ke fifitawa, inda aka fara manyan ayyukan gine-gine a sassa daban-daban.
Domin rage ƙarancin matsuguni, ana ƙarfafa horo da ci gaban ma'aikata, inda jami'ai da dama ke halartar kwasa-kwasai a ciki da kuma ƙasashen waje. Ƙalubale sun haɗa da rashin isassun kuɗi, ƙarancin ƙwararrun ma'aikata a cikin ƙasa, da kuma yawan amfani da jiragen sama sakamakon yawan ayyukan da ake gudanarwa. Harkokin siyasa, ƙasashen duniya da takunkumi sun shafi yadda rundunar ke samun makamai da kula da jiragen sama, lamarin da ya hana ingantaccen aiki yadda ya kamata. A taƙaice, Rundunar Sojin Saman Najeriya ta ƙara ƙarfi da kuma ɗorewa, tana ƙara samun iko a harkokin tsaro tare da ƙara yin tasiri a ayyukan jin ƙai.
By the air component of Operation Fansan Yamma. In Operation Delta Safe, the kinetic and non-kinetic employment of air power has had significant positive impact on our economy. As a result of our renewed onslaught through the projection of air power,
To bayan wakilin shugaban rundunar sojin saman Najeriya wato Ike Gabakwai ya kammala wannan jawabi nasa ne, sai kuma Asabe O. Muhammad, Squadron Leader, ta gayyaci shugaban rundunar sojin ruwa Emmanuel Ogulla, wanda ya samu wakilcin Olusegun Olukunle Soyemi, inda ya yi ƙarin haske tare da gabatar da irin nasarorin da rundunar sojin ruwa ta samu, kama daga aikata fashin teku, satar ɗanyen mai da dai sauransu.
The next is a 5-minute brief by the Chief of Naval Staff, Vice Admiral E.I. Ogalla, ably represented by Rear Admiral O.O. Shoyemi, the Director of Operations, Nigerian Navy Headquarters. Director, sir.
The special guest of honor, sir. Special guest of honor, sir, the chairman of the occasion, our chief host, Chief of the Defense Staff,
Da yake nasa jawabin, shugaban sojin ruwa Rear Admiral Emmanuel Ogolla, wanda ya samu wakilcin ɗaya daga cikin manyan rundunar sojin ruwa, ya bayyana cewa godiya ta musamman ga babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya da kuma baƙi masu daraja da aka gayyata, maza da mata, a madadin babban hafsan sojin ruwa. Jawabin da zan gabatar kashi biyu ne. Zan fara da duba martanin ayyukan tsaron ƙasa daga watan Yuni zuwa shekarar 2023 zuwa yanzu, sannan daga baya in bayyana wasu shirye-shirye da ake sa ran aiwatarwa a nan gaba. Ayyukan martanin tsaron ƙasa cikin shekaru 2 da suka wuce sun haɗa da yaƙi da 'yan fashi da makami a teku, yaƙi da satar ɗanyen mai, da yaƙi da safarar tabar wiwi, da kuma haɗin gwiwar aiki tsakanin hukumomi. Wasu daga cikin muhimman abubuwan sun haɗa da sabunta kayan aikin soji, kafa sabbin sansanonin aiki, gudanar da ayyukan gano ma'aunin zurfin ruwa, da kuma haɗin gwiwa a yanki da ƙasa da ƙasa. Game da yaƙi da fashi da makami a teku da kuma sauran ayyukan tsaro, rundunar sojin ruwa ta Najeriya ta ci gaba da kasancewa cikin tekun Najeriya, wanda hakan ya rage yawaitar hare-haren da ake fuskanta. Kuma tun daga watan Maris na shekarar 2022 babu wani hari na fashi da makami da aka samu a cikin tekun Najeriya bayan ficewar ƙasar daga jerin ƙasashen da suke fama da fashin teku da yawa. Game da yaƙi da satar ɗanyen mai, rundunar sojin ruwa ta kasance a gaba wajen yaƙar satar man fetur ta hanyar aikin rundunar Delta Sanity, wanda aka ƙaddamar a watan Janairun shekarar 2024, sannan aka sabunta ayyukanta a ranar 30 ga watan Disambar shekarar 2024, tare da inganta hanyoyin sanya ido da tattara bayanan sirri domin samun sakamako mafi kyau. Wannan ya haifar kama mutane 76 tare da kama wasu da ake zargi 242.
An rushe wuraren tace ɗanyen mai ba bisa ƙa'ida ba guda 888 tare da ƙwace tukunyar girki guda 2,411 wanda ake amfani da su wajen dafa ɗanyen mai kafin a tace, da wuraren ajiya 5,421. Haka kuma an kama wasu kayayyaki da ake amfani da su wajen aikata laifuffuka cikin teku, irin su safarorin mai ta ruwa, manyan tankuna da kuma makamai. Baya ga haka, an hana ɓarayin man fetur samun sama da lita miliyan 27.3 da ɗanyen mai lita miliyan 4.1 na man fetur da aka sace ba bisa ƙa'ida ba, da kuma nau'in AGO lita 117,525 na man fetur nau'in DPK da kuma lita 369,155 na man PMS. A martanin ayyukan sojin ruwa, daga watan Yuni na shekarar 2023 zuwa yanzu, Rundunar Sojin Ruwa ta Najeriya ta gudanar da ayyuka daban-daban da suka shafi yaƙi da fashin teku, satar ɗanyen mai da fataucin kaya, tare da aiwatar da haɗin gwiwar tsaro. Haka kuma an ambaci sabunta kayan aiki, kafa sabbin sansanoni, gudanar da ayyukan binciken zurfin teku da kuma haɗin gwiwa da sauran ƙasashen yanki da kuma duniya. Yaƙi da fashin teku: Sojojin ruwa sun tabbatar da cikakken kasancewa cikin ruwa, wanda hakan ya haifar da raguwar ayyukan fashi a teku da kuma kawar da kai hare-haren fashi gaba ɗaya tun daga watan Maris na shekarar 2022. Wannan ne ya sa aka cire Najeriya daga cikin jerin ƙasashe da fashin teku ke yawan faruwa. Yaƙi da satar ɗanyen mai: A cikin ƙoƙarin daƙile satar mai, an ƙaddamar da Operation Delta Sanity a watan Janairun shekarar 2024, wanda ya sake inganta a watan Disamban shekarar 2024. A sakamakon haka, an kama jiragen ruwa guda 76 da mutane 242. Rundunar ta lalata haramtattun gidaje na tace mai guda 888 da kuma ramuka 2,411 da wuraren ajiyar mai 5,421. An hana masu satar mallakar lita miliyan 27.3 da ɗanyen mai lita miliyan 4.1 da na man gas AGO lita 117,525 da na DPK lita 369,155, sai kuma na PMS, inda kuma adadin kuɗinsu ya kai kusan naira biliyan 29.5 a kasuwa. Yaƙi da fataucin kaya: An samu nasarar cafke kaya da suka haɗa da man fetur, buhuna 4,610 na shinkafa daga ƙasashen waje, buhuhuna 1,467 na tabar wiwi da wasu sinadarai masu maye. Jimillar kayayyakin da aka kama na da ƙimar fiye da naira biliyan 5 a cikin shekaru 2 da suka gabata. Sai kuma haɗin gwiwar aiki da sauran hukumomin tsaro. Sojin ruwa na da jami'ai sama da 1,800 da ke aiki a faɗin yankunan siyasa guda shida na ƙasar nan. Rundunar ta taka rawa a Operation Flood Sanity da Operation Lake Sanity a shekarar 2024, tare da aiwatar da shirin NAFA domin daƙile ta'addanci da fatauci.
Counter-terrorism operations in the six geopolitical zones of the country. Also, maritime components of these operations were supported with necessary logistics and contributed significantly to the operational successes recorded in the last 2 years. Of particular note was the contribution of Nigerian Navy component in Operation Flood Sanity in the wake of the devastating floods in Maiduguri and Operation Lake Sanity in Darak, Cameroon in 2024. In addition, the Nigerian Navy operationalized
Bayan Rear Admiral Olusegun Olukunle Soyemi ya kammala nasa jawabin ne, Mai gabatarwa ta gayyaci shugaban rundunar sojin ƙasa, wanda ya samu wakilcin Major Janar PB Kogna, inda ya yi ƙarin haske tare da fashin baƙi da ma bayyana irin nasarorin da rundunar sojin ƙasa ta samu cikin shekaru 2 da suka kwashe suna gudanar da ayyukansu ba dare ba rana a sassa daban-daban na ƙasar nan.
The Chief of Army Staff, Lieutenant General O.O. Oluyede, ably represented by the Deputy Chief of Operations, Nigerian Army Headquarters, Major General P.B. Kona. The Deputy Chief, sir.
Is it on? All right. The special guest of honor, sir, the Honorable Minister of Defense, represented this morning by Major General A.G. Jibrin, retired, the chairman of the occasion, the Honorable Minister of Information, Alhaji Mohammed Idris, MNI, our leader and our boss, the Chief of Defense Staff, representative of
Da yake magana yayin taron, shugaban sojin ƙasa Janar Olufemi Oluyede, da ya samu wakilcin Major Janar PB Kogna, ya ce ya tsaya a nan ne domin ya wakilci shugaban sojin ƙasa wanda yake jihar Benue kan abin da ya faru na harin 'yan ta'adda da ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama wanda ba su ji ba kuma ba su gani ba. Rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta gudanar da ayyukanta a sassa daban-daban na Najeriya ƙarƙashin jagorancin Janar Olufemi Oluyede, kuma daga cikin nasarorin da rundunar sojin ta samu yayin gudanar da ayyukanta a shiyoyin Najeriya, ta kashe Halliru Sububu a wani samame da aka kai maɓoyarsu, da Ali Kacalla, Buba Kacalla, Buba Kacalla Mafara, Halliru Ɗan Fulani, Aminu Kanawa da Abu Fatima a baya-bayan nan da aka samu nasarar kawar da shi, da dai sauransu.
Quantities of battle enablers like mine-resistant ambush protected vehicles, gun trucks, AP series, artillery pieces have been acquired. Many special intervention battalions.
Bayan kammala jawabin Major Janar PB Kogna ne, mai gabatarwa Asabe O. Muhammad, Squadron Leader, ta gayyaci ministan yaɗa labarai Alhaji Muhammad Idris Malagi, kakakin Nufe kuma kakakin Najeriya, domin ya gabatar da nasa jawabin saboda wasu uzurrurruka da suka taso masa, inda ya bayyana cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin kafafen yaɗa labarai da rundunar tsaron Najeriya, wanda ya yi kira ga kafafen yaɗa labarai da su baiwa wato rahotanninsu fifiko kan irin nasarorin da rundunar tsaron Najeriya ke samu domin ƙara ƙwarin gwiwa ga jami'an tsaro da ke bakin daga da kuma al'ummar Najeriya baki ɗaya, wanda hakan zai ƙara tabbatar da zaman lafiya a sassa daban-daban na ƙasar nan da kuma tsoratar da 'yan ta'adda waɗanda suka hana ƙasar nan ci gaba.
The next item on the program of events is the remarks by the chairman of this occasion, the Honorable Minister of Information and National Orientation. May I at this point humbly and most respectfully invite the Minister of Information and National Orientation, Alhaji Mohammed Idris, FNIPR, to deliver his remarks. Sir, please, before the remarks, one minute so that we can move the mic. Thank you very much, sir. Thank you very much, sir. You may now grace us with your remarks.
Thank you very much. The Honorable Minister of Defense, His Excellency.
Da yake nasa jawabin, ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa, Alhaji Muhammad Idris Malagi, wato kakakin Nufe kuma kakakin Najeriya, ya bayyana cewa abin girmamawa ne Kuma ya zama wajibi a gare ni a yau a wannan tattaunawa mai muhimmanci tsakanin Babban Hafsan Soji da shugabannin kafafen yaɗa labarai na Najeriya da sauran masu ruwa da tsaki. Wannan taro ba wai shekaru 2 ba ne kawai na hidimtawa da shugabannin ma'aikata na yanzu, har ma da shekaru 2 na sake fasalin dabarun tsaro cikin tsarin tsaro na babbar ƙasarmu Najeriya. Bari in fara da isar da saƙon yabo na Shugaba Bola Ahmed Tinubu, wato GCFR, ga shugabannin ma'aikatunmu bisa jajircewarsu da ɗa'a da kishin ƙasa wajen gudanar da ayyukansu. Al'umma na ci gaba da godiya da sadaukarwar da kuke yi, wanda akai-akai ya wuce abin da ake buƙata. Ajandar sabunta bege na shugaban ƙasa an kafa shi ne a kan ginshiƙai na dabaru guda takwas tare da ƙarfafa tsaron ƙasa don zaman lafiya da ci gaba ya mamaye sassa daban-daban na ƙasarmu. Wannan annashuwa domin zaman lafiya da tsaro su ne ginshiƙin ci gaban ƙasa da kwanciyar hankalin tattalin arzikin kowace ƙasa a duniya. Shekaru 2 da suka gabata, a lokacin da aka naɗa waɗannan hafsoshi, Najeriya ta fuskanci ƙalubalen tsaro mai sarƙaƙiya, tashe-tashen hankula a arewa maso gabas, 'yan fashi a arewa maso yamma, rikicin manoma da makiyaya a arewa ta tsakiya, rikicin ɓallewar yanki a kudu maso gabas, da satar mai a kudu maso kudu, da sauran nau'ikan laifuffuka a sassan kudu maso yamma. Lallai mun kasance a dukkanin ɓangarorin, amma duk da haka, ƙarƙashin jagorancin dabarun hafsoshin tsaron Najeriya da kuma hafsoshin ɓangarorin sojin ruwa, sojin ƙasa da kuma sojin sama, abin da muka gani ba wai kawai yana tattare da waɗannan barazana ba ne, a'a, har da ƙwato sararin samaniyar ƙasarmu. A zahiri, 'yan Najeriya yanzu za su iya shaida ƙwarin gwiwar cewa manyan hanyoyinmu sun fi tsaro sosai fiye da yadda suke shekarun baya. A yau, mun taru don haskaka abubuwan da suka faru tun daga nasarar durƙushewar ayyukan Boko Haram da ISWAP a arewa maso gabas zuwa ga ƙwaƙƙwaran ayyukan yaƙi da 'yan bindiga a arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, daga ingantattun ayyukan sintiri na sojin ruwa da suka daƙile satar ɗanyen mai da lalata matatun mai ba bisa ƙa'ida ba zuwa tsaka-tsakin iska da kuma daƙile ayyukan wasu abubuwa da suke aikatawa na laifuffuka. Tun lokacin da muka fara aiki, shugabannin ma'aikatunmu sun rungumi al'adar buɗe ƙofa, sadaukarwa, tare da dabarun sadarwa, kamar yadda kafafen yaɗa labarai na sojoji suka nuna kan nasarorin da suka samu a kafafen yaɗa labarai. Sun fahimci cewa samun zukata da tunani kamar cin nasarar yaƙe-yaƙe. Saboda haka wannan faɗaɗa haɗin kai wani ƙarin nuni ne na wannan sadaukarwa ta gaskiya da haɗin gwiwa da amana. 'Yan uwa, a matsayina na ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a, na sha nanata cewa dole ne rahoton tsaro ya kasance alhaki, gaskiya, kuma ya shafi ƙasa baki ɗaya. Dole ne mu tsaya kan yaɗa rahotannin gaskiya da kuma tsaya tsayin daka domin tabbatar da ajandar abokan aikinmu na Rundunar Tsaron Najeriya domin su cimma manufar da suke buƙata wajen samar da zaman lafiya a sassa daban-daban na ƙasar nan. Najeriya na cikin yaƙi da maƙiyan ci gabanmu da haɗin kanmu da dimokuraɗiyya. Dole ne dukkanmu mu zaɓi wani ɓangare, kuma wannan ɓangare dole ne ya zama Najeriya. Bari kuma in tabbatar muku da cewa gwamnatin Shugaba Tinubu za ta ci gaba da tallafawa sojojinmu ba kawai da makamai da kayan aiki ba, har ma da manufofin da ke ƙarfafa tattara bayanan sirri, inganta haɗin kai tsakanin hukumomi da inganta jin daɗin ma'aikata da iyalansu. Ana sa ran kafofin watsa labarai ba za su bayar da rahoton abin da ya faru ba kaɗai ba, amma abin da aka yi daidai, ka yaɗa irin namijin ƙoƙarin da sojojinmu suke yi, bayar da labarin ci gaba, daidaita zargi, tare da samun rahotanni na ainihi.
Wannan shi ne ainihin aikin jarida da kuma 'yan jarida a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Bari in sake taya hafsan hafsoshin tsaro da hafsoshin sojin sama da sojin ruwa da kuma sojin ƙasa murnar wannan gagarumin ci gaba na ayyukansu na sintiri da kuma kai samame da suke aiwatarwa a sassa daban-daban na ƙasar nan, baya ga ceto rayukan mutane da kuma kare ikon mallakar mu. A yayin da ake gabatar da harkokin hare-haren maƙiya a yau, ina kira ga masu ruwa da tsaki, musamman ma kafafen yaɗa labarai, da su lura da ci gaban da aka samu tare da faɗaɗa shi, yayin da hakan zai zama wani muhimmin abu da zai iya ƙarfafa gwiwar jami'anmu da ma'aikatanmu da ke sanye da kayan aiki na sojoji da dai sauran kayayyaki na jami'an tsaro, waɗanda suke aiki ba gajiyawa kuma ba dare babu rana don tabbatar da tsaron al'ummarmu da samar da yanayi mai kyau ga 'yan Najeriya za su iya rayuwa da yin aiki da kuma ci gabansu. Allah ya saka wa sojojinmu albarka, Allah ya taimaki tarayyar Najeriya.
And to create an environment where all Nigerians can live, work, and thrive. Thank you for your kind attention, and God bless our armed forces, and God bless the Federal Republic of Nigeria. Thank you for the opportunity to address you this morning.
Kuma bayan kammala jawabin ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ɗin ne, shugaban rundunar tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa ya ba shi kyautar girmamawa. To bayan kammala jawabin ministan yaɗa labarai Alhaji Muhammad Idris, sai kuma aka ɗauki hoto domin baiwa ministan yaɗa labaran damar tafiya domin gudanar da wasu ayyuka da suke gabansa. To bayan kammala hoto ne kuma aka dawo ɗakin taro da ke helkwatar rundunar tsaron Najeriya da ke nan babban birnin tarayya Abuja domin ci gaba da gudanar da taro kan abin da shugaban rundunar tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa ya sa ya gayyaci shugabannin kafafen yada labarai a sassa daban-daban na ƙasar nan. Wato shine tattaunawa tsakanin shugaban rundunar tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa tare da shugabannin kafafen yada labarai, wanda aka ba su dama domin yin tambayoyi ga shugaban rundunar tsaron Najeriya kan abin da suke gani ya kamata a gyara domin magance matsalar tsaro da ta ci ta cinyewa a ƙasar nan. Inda tun da farko wani daga cikin shugabannin kafafen yada labarai ya yi tambaya kan cewa menene makomar waɗanda suka yi ritaya ko kuma suka mutu a fagen daga.
Former colleagues,
Ya yi tambaya kan haƙƙoƙi da kuma fansho da gratuity na sojojin da suka mutu ko kuma waɗanda suka yi ritaya daga aiki.
Retirees.
Inda ya ba shi amsar cewa dukkanin jami'an rundunar sojin Najeriya waɗanda suka yi ritaya ko kuma waɗanda suka mutu a fagen daga, an tsara musu dukkanin haƙoƙinsu kuma ana biyan su a kan lokaci. Baya ga haka kuma ana kula da iyalansu, kama daga kuɗin makarantarsu, kuɗin asibiti da ma ɗaukan nauyinsu a wasu fannoni daban-daban domin inganta rayuwarsu.
The families, we pay families, sponsor the family of anybody who has died.
Inda ya bayar da amsa cewa dukkanin haƙƙoƙi na ma'aikatan da suka yi ritaya ko kuma waɗanda suka mutu a fagen daga ana tabbatar da cewa ya isa ga iyalansu kuma ana kula da iyalansu yadda ya kamata.
I can tell you we're not throwing our people away. The welfare of our men is very important, like I mentioned.
Daga nan ne kuma mamallakiyar kafar watsa labarai ta Tozali TV, Barista Hajiya Maimuna Yaya Abubakar ta yi tambaya kan irin wato hare-haren da ake samu a sassa daban-daban na ƙasar nan, duk da cewa rundunar tsaron Najeriya na bayyana cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin magance matsalolin tsaro a sassa daban-daban na ƙasar nan, inda ta ƙara da cewa to tun da haka ne, a ina muke a yanzu?
Office. I'd like to inform you that I've been following your activities and I know how passionate you are in the fight against.
Hajiya Maimuna Yaya Abubakar ta yi tambaya kan irin hare-haren da ake samu a sassa daban-daban na ƙasar nan, duk da cewa rundunar tsaron Najeriya na ikirarin cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin daƙile matsalolin tsaro a sassa daban-daban na ƙasar nan, inda ta ƙara da cewa to tun da rundunar tsaron Najeriya ta bayyana haka, to a ina muke a yanzu?
Like you are part of the fight. So I want to ask if we have any strategic plan, maybe a document or a blueprint that we are following and that we are reviewing to rate our performance. And if we do, I want to ask the Chief of Defense Staff, how can you rate the performance of the military in the fight against terrorism in Nigeria? Where are we? Thank you.
Da yake bayar da amsar tambayar, shugaban rundunar tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa ya bayyana cewa rundunar tsaron Najeriya tana aiki ba dare ba rana domin ganin ta gudanar da ayyukanta a sassa daban-daban na ƙasar nan domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali tare da kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma, baya ga sintirin da jami'anta ke yi don ganin sun daƙile hare-haren 'yan tada ƙayar baya masu ɗaukar mutane domin neman kuɗin fansa da kuma 'yan fashin daji da dai sauransu, inda ya ce rundunar ta kafe kai da fata wajen ganin cewa ta kawo ƙarshen matsalar tsaro a sassa daban-daban na ƙasar nan.
Well, when we say want to rate our performance, well, I don't know. I don't want to go into But all I'm saying is that Abuja Kaduna Road, go there at night, number of schools are open, markets are open.
Da yake mayar da martani kan tambayar da Barista Maimuna Yaya Abubakar ta yi masa, wadda ita ce mamallakiyar kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja.
Some hospitals are in the interior that
Rundunar tsaron Najeriya tana iya bakin ƙoƙarinta wajen tabbatar da cewa ta kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma, kuma tana shirye-shirye domin tabbatar da zaman lafiya da samun ci gaba a sassa daban-daban na ƙasar nan, inda ya bayyana cewa wasu lokutan akan samu matsaloli daga al'ummar da suke zaune a wurin da 'yan ta'addan suke kai hare-hare wajen ba su bayanan sirri da kuma tallafa musu da wasu abubuwa da suke buƙata.
And once you go from insurgency and you start seeing these people idea of criminality, because that's how it starts. Goes on. Once it starts one night, it goes down like that. Like in the South-South, because now they don't have ability to bring partners who want to come, they started piracy, doing robbery, minor robberies and all of this to show you that they cannot get their objective. So, and that is why I said law and order. Every society must be able to have law and order, be implemented. Criminals must be dealt with as criminals. Like I'm happy somebody mentioned the issue of cases pending.
Amma ya ce duk da haka suna ƙoƙari domin ganin cewa sun samar da wani yanayi mai kyau da zai tabbatar da ingancin tsaro da kuma samar da haɗin kai tsakanin rundunar sojojin Najeriya da al'umma domin tabbatar da cewa an samu ci gaban da ake buƙata a fannin tsaro a sassa daban-daban na ƙasar nan.
Or is it bail? These are not the same prison. Because we cannot even prosecute. Whatever we do, we hand over. And so there's no, we can only prosecute our own personnel to some extent. Now with human rights, in those days, in Liberia, I boxer shot another person and killed him.
Haka zalika wasu da dama sun yi tambayoyi yayin da shugaban rundunar tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa ke mayar musu da amsoshinsu.
He was court-martialed, tied to a stick and shot. Case finished. But nowadays, the whole country will be uproar that you're trying to kill people. So you see, those are the things, the dynamics that are also affecting our system.
Bayan kammala waɗannan tambayoyi ne kuma tare da bayar da amsa da shugaban rundunar tsaron Najeriya ke mayarwa, sai kuma aka gayyaci ministan tsaron Najeriya Alhaji Muhammad Badaru Abubakar domin ya gabatar da nasa jawabin, inda ya samu wakilcin Mejo Janar A.T. Jibril mai ritaya, inda ya yi ƙarin haske tare da bayyana cewa dole ne a yaba wa rundunar tsaron Najeriya bisa jajircewar da suke yi wajen ganin sun aiwatar da ayyukansu cikin bin doka da oda tare da tabbatar da zaman lafiya a sassa daban-daban na ƙasar nan, inda ya ƙara da cewa matsalar tsaro haƙƙi ne na kowa da kowa, ba iya jami'an tsaro ko gwamnati kaɗai ba. Kowa yana da irin gudunmawar da zai bayar domin samar da zaman lafiya a sassa daban-daban na ƙasar nan.
The chairman of the occasion, Minister of Information and National
Da yake nasa jawabin, ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar, wanda ya samu wakilcin Manjo Janar A.T.
Defense Staff,
Jibril mai ritaya, Ya bayyana cewa shugaban Rundunar Tsaron Najeriya, ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a, wakilan shugabannin hukumomin tsaro da wakilan hukumar DSS da sauran hukumomin gwamnatin tarayya. Ina wakiltar abokan aikinmu, wato babban ministan tsaron ƙasa da ƙaramin minista, wanda ba su samu damar halarta ba saboda wasu muhimman ayyuka na ƙasa da suke gabatarwa. A don haka na samu wannan dama ta musamman domin gabatar da jawabin shugabanci a wannan muhimmin taro da ya haɗa babban hafsan tsaron Najeriya, shugabannin hukumomin tsaro da manyan shugabannin kafafen yaɗa labarai da sauran masu ruwa da tsaki. Ya zo a lokacin da ya dace kuma yana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda kowa ya sani, ƙasarmu tana fuskantar ƙalubale daban-daban na tsaro. Irin waɗannan taruka da suke ƙarfafa sadarwa tsakanin rundunar tsaro da al'umma suna da matuƙar muhimmanci kuma suna buƙatar yabo daga kowane ɓangare. Bayyananniyar sadarwa, haɗin kai da dabaru da saƙo su ne manyan makaman da za su taimaka wajen ciyar da sha'anin tsaro gaba a ƙasarmu. Bari in fara da jaddada cewa rundunonin tsaron Najeriya na ƙasar nan gabaki ɗaya, nasarorinsu tamu ce gabaki ɗaya. Haka kuma ƙalubalensu namu ne gabaki ɗaya. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci kowane ɗan Najeriya ya fahimci wannan alaƙa ta haɗin gwiwa da muhimmancinta. Batun tsaro na ƙasa ba wai gwamnati ko sojoji kaɗai ne ba, ya zama wajibi ga kowane ɗan ƙasa ya taka rawa a wannan fanni. Dole ne a sami ingantacciyar sadarwa tsakanin sojoji da kafafen yaɗa labarai da kuma jama'a. Matsayin kafafen yaɗa labarai a wannan haɗin gwiwa ba zai taɓa zama ƙasa ba a matsayinsu na ginshiƙin fahimtar da al'umma da kuma aike saƙo, sannan da wayar da kan al'umma kan wani abubuwa da suka shafi ƙasa, musamman ma na tsaro. Kafafen yaɗa labarai suna taka muhimmiyar rawa wajen haɗa gwamnati da al'umma da kuma bunƙasa tattalin arziki.
The media is a veritable megaphone of the nation and a vital bridge between the government and the public.
Bayan kammala jawabin ministan tsaron Najeriya Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ne, wanda ya samu wakilcin Mejo Janar A.T. Jibril, sai kuma mai gabatar da jadawalin shirye-shiryen taron Asabe O. Muhammad, Squadron Leader, ta buƙaci a ɗauki hoto tsakanin shugaban rundunar tsaron Najeriya da wakilan hafsoshin tsaron sojin ruwa, sojin sama da kuma sojin ƙasa, da kuma shugabannin kafafen yaɗa labarai da wakilin ministan tsaron Najeriya da kuma ministan yaɗa labarai. Bayan kammala ɗaukan hoton ne kuma muka zanta da ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar, wanda ya samu wakilcin Mejo Janar A.T. Jibril, inda ya mana ƙarin haske.
So, ina ganin wannan abun yana ɗaya daga cikin muhimman abu da shi babban hafsan sojoji na Najeriya ya yi domin ya tabbatar da cewa ayyukan da sojoji suke yi na ƙasa, na sama da na ruwa, su 'yan jaridu suna sane da su, kuma a ba su dama idan suna da tambayoyi a kai su yi. So wannan abu an yi shi sosai, kuma na lura an yi tambayoyi masu dama wanda yake sun nuna akan cewa an saurari wayannan jawabai da shugabannin sojoji suka yi, kuma an nuna interest a kai sosai, wanda yake zai taimaka wajen yaɗa wayannan abubuwan da aka yi wa jama'a wanda ba sa nan don su san abin da sojoji suke yi, wahalhalun da suke ciki da kuma ƙoƙarin da suke yi a samu zaman lafiya a ƙasa.
Shi ma da yake tsokaci a nasa ɓangaren, shugaban rundunar tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa ya yi ƙarin haske kan irin gudunmuwar da ya kamata kafafen yaɗa labarai su baiwa rundunar tsaron Najeriya.
To, na farko dai ce mun gode ma Allah yanda ya bamu lafiyan jiki, ya tsare mu har muka kai yau shekara 2 kenan Muna kan aiki, kuma muna son mu tabbatar ma jama'a cewa muna tare da su. Allah na ba mu nasara. Muna buƙatan kuma kowa ya haɗa kai tare da mu da aikin da ake yi, don ba za mu iya mu kaɗai ba sai da jama'a. Don mutane 'yan ta'addan nan suna cikin jama'a, kada mutane kuma su dinga hulɗa da su. To roƙonmu kenan.
Ranka ya daɗe, kamar wane ƙarin haske za a yi wa jama'a dangane da irin nasarorin da rundunar tsaron Najeriya ta samu cikin shekaru 2 da kai?
Eh, to zan ce ina gode ma jama'a domin muna samun gudunmawa daga wurin mutane. Ana kiran mu a gaya mana abubuwan da ke faruwa. Inda aka ga abu da bai hadda namu masu namu yaran mu ma an ga abu suna abubuwan da bai kamata ba, suna gaya mana, kuma za mu ɗauki mataki. Shine muke cewa abin da muke so mu haɗa kai. Wannan ƙasanmu ne duka 'yan Najeriya. Ba wanda zai zo ya zo ya cece mu in ba kanmu ba. Allah ya ba mu iko, ya ba mu ganewa da za mu tashi mu yi aiki tare. To muna buƙata a ci gaba da yi. Duk waɗannan da suke barin ake ruɗin su, su cewa su kai musu mai, su kai musu abinci, su taimake su ci gaba. Abin da ya sa waɗannan suke, idan dukkanmu muka ce a yau cewa ba za mu sake taimaka musu ba, wannan abun zai ƙare. To kuma yana da important cewa duk mu yi aiki tare.
To ranka ya daɗe, an ga ka gayyaci shugabannin kafafen yaɗa labarai. A shin menene mahimmancin gayyatar su wannan taro?
To na ɗaya mun kira su ne don mu ce musu mun gode, domin suna taimakon mu yaɗa labarun abubuwan da muke ciki. Na biyu kuma mu sake roƙo cewa mu dinga aiki tare. Yanda muke ba da labaranmu kuma in ba mu yi hankali ba muna taimakon su 'yan ta'addan ne. To mu gane cewa in akwai abin da ya faru a dinga bincikewa tukuna kafin a je a rubuta. So da dukanmu za mu aiki tare, ba za mu ba su wani wurin da za su samu su gane. Domin muna yaɗa abubuwan da suke yi kuma shi kuma yana ƙara musu kuzari su ci gaba da aiki. Kuma yana jawo musu waɗansu mutane su bi su. To amma idan muka hana su samun waɗannan wuraren, dan za mu hana su ci gaba da aikin ta'addancin da suke yi.
To masu kallo da sauraron mu, duka-duka a nan shirin zai dakata na mahangar tsaro na wannan lokaci. Yanzu a madadin wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku ba tare da tangarɗa ba, musamman ma wanda ya tace shirin Ibrahim Kuttigi, sai kuma Al'amin Sufiyanu da ya sarrafa na'ura. Ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da alkhairi.